Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A karatunmu na yau za mu tashi akan mataki na 9 a ɓangaren barzahu. A nan ne za mu ƙara gane taurarin gabas da taurarin yamma da taurarin kudu da taurarin arewa. Su ne kamar haka, wato amfaninsu. Misali, idan abu ne ake nema, shi zai nuna maka direction inda abu yake, ko kuma misali a ce sata aka yi, zai nuna maka idan abu na nan bai salwanta ba, ga inda abun yake. Sannan idan wanne ya fita, za a nuna maka ga ta ɓarayin da bawan Allah yake, ko da ko hauka ne mutum ya yi ana neman sa. To abun dubi shine a nan, misali waɗannan taurari ga misalin su kamar haka. Misali, idan an yi sata ana so a gane cewa a ina ne ɓarawon yake, sai a duba tauraron da ya yi ɗali'i, sai a je a gidan matsalubinsa. Kaga sai ka duba a gidan matsalubin wani irin tauraro ne ya fita maka. Shin a gidan matsalubin wani irin tauraro ne ya fita maka a gidan matsalubin ka, wato matsalubin ɗalibi, tauraron da ya sauka a farko gidan matsalubin su kawai zaka je ka duba wani tauraro ne. Idan tauraron gabas ne, to sai ka ce ɓarawon yana gabas. Idan tauraron yamma ne, sai ka ce ɓarawon yana yamma. Idan tauraron na arewa ne, kaga kenan ɓarawon yana arewa. Sannan idan tauraron na kudu ne, sai a ce ɓarawon yana ta kudu. Kuma wani misali, an ajiye wani abu ko kuma kaya ne ake tunanin suna ta ina, to sai a yi hukunci da yanayin yadda tauraron suke. Ga taurarin gabas guda huɗu ne. Taurarin gabas su ne tauraron gidan ɗaya Kausaji, tauraron gidan tara Nasaratul Karija, tauraron gidan biyu Rahika, tauraron gidan 16 Jama'a. Su ne taurarin gabas. Sannan taurarin yamma su ne Bayada, tauraron gidan huɗu, sannan tauraron gidan biyar Ɗariƙi, tauraron gidan shidda Ƙabla Karija, sannan tauraron gidan 13, shi ne tauraron gidan 13 Sa'ili kenan. Su ne taurarin yamma. Taurarin kudu su ne na farko Humra, na biyu Humra tauraron gidan bakwai kenan, na biyu Ijtimai tauraron gidan 11, na uku Rayyatul Fari tauraron gidan uku, na huɗu tauraron Kali Dakili tauraron gidan 15. Sannan taurarin arewa su ne kamar haka: Inkisu tauraron gidan takwas, sannan na biyu Iskafi tauraron gidan 10, sannan na uku Nasaratul Dakila tauraron gidan 12, sannan na huɗu tauraron Naqiya na gidan 14. Alhamdulillahi, a nan ne ƙarshen karatunmu na mataki na tara. Yanzu za mu shiga mataki na 10 wani sati da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.